Ranka ka sha kallo, ikon Allah bai ƙarewa kuma a duniya. Don Allah ku saurari wannan labari da ɗumi-ɗuminsa. Za a yi wa ɗan daudin nan Bobrisky dashen mahaifa a ƙasar Ingila. Labarin da ke shigo mana yanzu-yanzu ya tabbatar mana da an samu nasarar yi wa riƙaƙƙen ɗan daudin nan da ke zaune a jihar Legas da ke Najeriya, wato Bobrisky, tiyata a mazaunansa da kuma al'aurarsa yanzu haka a ƙasar Ingila. Rahoton da yake tabbatar mana da cewa yanzu Bobrisky bai da maraina, sannan an ɗebe su gaba ɗaya, sannan an ƙara masa girman mazaunansa, an kuma yi masa dashen nono a ƙirjinsa. Abin da ya rage kawai shine za a yi masa dashen mahaifa ta yadda zai iya samun ciki har ya kai ga haihuwa. Jaridar Alfijir Hausa ta tattaro cewa Bobrisky ya kashe maƙudan miliyoyin kuɗi domin ganin an sauya masa duk wasu halittun jikinsa na sauyawa daga jinsin maza zuwa mata, inda ya ƙara bayyana cewa a shirye yake ya ci gaba da ɓatar da maƙudan miliyoyin kuɗaɗe sama da waɗanda ya kashe a baya don ganin ya tabbatar an dasa masa mahaifa har ya kai ga haihuwa. Wai shin wane ne Idris Bobrisky? Bara mu ɗan yi baya da ku kaɗan, musamman ga waɗanda yau ne za su fara karo da labarin wannan shahararren ɗan daudu wanda ya shahara har ta kai ga matakin ya canza sassan jikinsa daga ɗa namiji zuwa ɗiya mace. Idris dai Bobrisky yana amsa sunan Idris Bobrisky kuma Bayarabe ne ɗan jihar Legas da ke kudancin Najeriya, wanda a ikirarin da yake a haka dai ya ce shi musulmi ne, ko kuma mu ce musulunci ko kuma musulmi yake amsawa. A haka dai ya fara da sana'arsa ce ta daudu, inda yake sai da kayan wato ƙara hasken fata da kuma kayan kwalliyar mata a can jihar Legas, wanda daga bisani ya bige da daudanci da shauran makamantan al'amura kamar yadda za ku gani lokacin da ya fara a wayannan hotuna da muka kawo don tuna muku baya. Wato gashi nan lokacin yana ɗan dukununansa, da lokacin da ya fara shafa mai mai ya fara ratsa shi, da kuma lokacin da ya je aka fara yi masa tiyata ta farko har zuwa tiyata ta biyu na nasarar sauya siffar fuskokinsa da sassan jikinsa daga ɗa namiji zuwa mace. Asalinsa dai gardi ne kuma namiji ne, wato dai wanda ya tsaya tsayin daka kuma duniya ta yi masa gangar shaiɗan kuma ya taka rawa daidai da yadda duniyar ke kaɗa masa goge, wanda hakan ta saka yake ganin babu yadda za a iya cimma dukkan ƙudurorinsa na wannan duniya face sai ya rikida daga namiji zuwa siffa ta ɗiya mace. Ta haka ne zai cimma dukkan mafarkinsa, kuma hakan ne ta faru da shi, domin ya ce yadda yake shan baƙar wahala a rayuwa musamman da talauci a wancan lokaci, amma yau Bobrisky ya zama shahararren mai kuɗi, wato daga lokacin da ya canza siffarsa zuwa wato ɗiya mace, ta yadda yake iya samun mu'amala da kuma dangantaka da alfarma da manya-manyan mutane a faɗin duniya. Hakika wannan ɗan daudu ya shahara kuma shahararsa ta kai shahara ba iya faɗin Najeriya ba. Wannan dai a taƙaice shine wanda kuka fi sani da Idris Bobrisky, amma dai yana da ƙudurce-ƙudurce wanda har yanzu bai cimma ba, shine na samun ciki da haihuwa da jinin al'ada kamar yadda mata suke yi, wanda a wannan karo shine je ƙasar Ingila domin a yi masa wannan aiki don samun ciki da kuma samun jinin haila kamar yadda mata suke yi. Bara mu ƙara muku haske kan wannan batu. Shi dai Idris Bobrisky da kuke gani, wato an yi masa tiyata kala daban-daban a sassa daban-daban na jikinsa domin ganin ya cimma muradansa. A cikin tiyatar da aka yi masa, an masa tiyata na dashen mama, an mai tiyata ta dashen mazaunai, an masa tiyata ta canza siffa daga fuskarsa, wato wajen tashin hancinsa da gyara bakinsa da ma maƙogwaro ta hanyar canza muryarsa yadda zai dace da muryar mace, da dai shauran tiyata da aka yi wa Idris Bobrisky a cikin rayuwarsa.
Ɗan Daudu Bobrisky an daɗe ana fafatawa da shi musamman a kafafen sada zumunta da yaɗa labarai, musamman idan aka so tuna masa baya ko kuma ambatansa da ɗa namiji ko kuma nuna masa asalinsa na jinsin ɗa namiji. Lallai kam wani lokaci kotu ko kuma 'yan sanda ko kuma baƙaƙen maganganu da zage-zage ke raba shi da wanda ya tuna masa wannan tsohuwar hikaya tashi. Idris Bobrisky da ake ganin sa ya daɗe yana mu'amala da kuma gaskatawa gami da ƙarfafa wato harkar maɗigo da shauran makamantan manyan laifuka a kafafen sada zumunta da yaɗa labarai, ta yadda kuma yake nuna rayuwar masu jin daɗi da samun mahaukatan kuɗaɗe da kuma hawa manyan motoci, ta yadda yake nuna wannan rayuwar tana kai shi inda waccan rayuwar da ya gudo daga cikinta ba ta kai shi. Wato dai yana ganin cewa wato nasara ce kuma babban wato abin alfahari ne Allah Subhanahu wata'ala ya yoka a matsayin ɗiya mace, domin kana da damar da zaka iya cimma duk abin da zaka cimma da wannan ƙudiri. Amma a matsayinka na ɗa namiji, bawa ne a gurin mata, babu abin da za ka yi a wannan duniya face ka sha wahala, sai kaɗan daga cikin wayanda Allah ya zaɓa ya ba su mulki, ya ba su kuɗi, ya ba su shauran al'amura na rayuwa. Bobrisky dai ya daɗe yana alfaharin cewa wato dai yana ɗauda ko kuma ya ɗauki ciki, ko kuma ya ce wannan satin yana jinin al'ada, wanda hakan ne ke tabbatar da cewa wannan shine ƙudurinsa na gaba. Kuma sai gashi ya tabbatar da wannan ƙuduri na ziyartar ƙasar Ingila domin tabbatar masa da tiyata wanda zai ƙara masa girman mazaunansa, da kuma tiyatar da za ta tabbatar da mahaifarsa tana ɗaukan ciki kamar yadda ya kamata, da dai shauran al'amura irin da ɗabi'a na mata. Hazabi salam,